أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana 1446, wanda ya yi daidai da 2 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan jama'a ba su manta ba, wannan karatu yana zuwa ne daga Allukoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan a cikin sura ta 29, wato Suratul Ankabut. A darasin da ya gabata mun kwan a ƙarshen aya ta 24. Muna ci gaba da karatu a cikin kisa Annabi Ibrahim alaihi salam tare da ainihin jama'ar da Allah ya aiko shi zuwa gare su. Kuma ya yi musu wa'azi, ya gaya musu saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, amma da suka tashi mayar da martani ko amsar da za su bayar, sai suka ainihin mayar da martani mummuna, suka ce ma a kashe shi ko a ƙona shi. Amma da ƙarshe suka yanke shawara da su jefa shi a wuta, amma Allah ya kare shi daga haɗarin wutar, ya mayar da ita sanyi da aminci gare shi. Allah ya ce wannan abu da ya faru na jefa shi da wuta da aka yi da kuma kariyar da Allah ya bashi ya kare shi daga wuta, wannan wa'azi ne amma ga mutanen da suke da imani. Wanda bai da imani sai ka ce mutumin na ashe cikakken matsafi ne. Amma wanda yake da imani fa sai ya ce wannan mutumin bawan Allah ne, annabin Allah ne. Haka Allah yake kare bayansa na ƙwarai idan suna ƙoƙarin isar da da'awarsa wani ƙalubale ya zo. To za mu tashi kamar yadda aka karanta aya ta 25. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa ƙala Ibrahimu ba'da in ja'ihi minan nari. Bayan Allah ya tsallakar da Ibrahim daga wuta, kun ji an jefa shi a wuta koto ya fito. Ya ce inna mattakhadtum min dunillahi, abinda kuka riƙa wanda ba Allah ba. Nan wajen za a karanta shi inna mattakattum min dunillahi, abinda kuka riƙa wanda ba Allah ba, authanan ta abuduna, wasu gumaka ne sassakakku wanda kuke bautawa. Mawaddata bainikum, saboda wata wato soyayya da take tsakaninku. Yunsabu muwadda, ana cewa muwaddata ya zama mansubi, wa idafatihi, ko kuma a ce Muwaddata bainikum, ya zama muwadda ɗin an jingina ta zuwa ga bainikum. An gane ko? Ai muwaddata li baini, ai maf'ulun li ajali, kuna yin ainihin wannan bautar ta gumaka ce saboda wata soyayya da take tsakanin. Wakila ma kafa li in, ita wannan maɗin ta zo ne a madadin in, farutibat ma'aha, sai aka jera ta tare da ita. Fasarat adatu hasarin, sai ta zama wato harafi ne na iyakancewa, kawai saboda wata soyayya kuke yi. Alma'ana tawadattum ala ibadatiha, wato kun tashi da soyayyar bautar waɗannan gumakan, ba wai dan suna amfanar da ku wani abu ne ko suna kare ku daga wani abu ba, amma dai kun tashi akan soyayyarsu. Wakila wasu ka ce ma nan masdariya ce, wa muwadda khabaru in, ita muwadda khabaru inna ce ala qira'atir rafa'i ga wanda suka karanta muwaddatu da qira'ar rafu ligairi hafsin, wanda ba Hafsu ne yake wannan karatun da rafa'a. Fil hayatid duniya, wadda wannan soyayyar taku a nan iyakar rayuwar duniya za ta kare. Akwai mutane da za su ba da kansu ga biyayya ga wani abu, su sun sani amfanin wannan abun bai wuce a nan duniya ba. Misali kamar ƙungiyoyin asirin nan da ake, ba wanda zai shiga ƙungiyar asiri ya ce wa a fa'idar ƙungiyar za ta kai shi har lahira, ya san ma ya rasa lahira. Yana ma daga cikin yarjejeniyar shiga ƙungiyar wasu daga cikinsu a gaya ma cewa ba kai ba Allah kuma ba ka da rabon lahira. Kamar masu zuwa wajen bokaye ne, wani bokayen sai ya ce ba kai tsinan ne marashin arziki wanda ba zai sadu da rahamar Allah ba, mai kawo ka? Sai ce to wannan alaka ce ta gumaka kuma buƙata ce ta iya duniya, ba ta wuce ainihin duniya. Masu yin ta sun haɗu ne akan waɗannan bukatun na ainihin iya duniya. A thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, sannan ranar kiyama ku da gumakan za ku yi ma juna tawaye. Ay yatabarra'ul qadatu mal atba, ainihin masu jagoranci akan bautar gumakan da su waɗanda aka ja zuwa bautar gumakan za a zo a yi ma juna wato bara'a, kowa zai barranta daga ɗan uwansa, kamar yadda wata aya cikin Qur'ani ta ambata. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'adha fataqatta'at bainahum al-asbab qala allazina taba'u law anna lana karratan lanatabarra'a minkum kama tabarra'a
ما تبرأوا منه.
kama lanatabarra'a minhum kenan, lanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Za su yi musu tawaye, ka je ka ce ya shehi ko ya wane, ce ban san ka ba, ce kai ka ce fa in an zo nan za ka ɗauke mu ka haura ne, sai ni ba ruwana da ku, ban san ku. Sai su waɗanda suka bi ɗin sai su dawo suna cewa da za mu koma duniya to mu ma da mun musu tawaye, mun barranta da su kamar yadda suka barranta da mu a gaban Allah. So za a dawo? Ta riga ta faru. Wayal'anu ba'duhum ba'dan, sannan shashin su za su rinka tsine masashi. Wannan yana complain, yana blaming wancan, wannan yana blaming wancan, ce wani kai ne tsinanne ka jefa mu a ce, ko kuma tsinannu kuka bi ni kuka zuga ni. To tun daga nan duniya mu'amalar ta zama ta tsakani da Allah ce, dan Allah ake yin ta, to ba za a yi nadama. Amma idan ba ta dan Allah ba ce, ba tsakani da Allah ake yin ta ba, to sai an yi nadama a kanta. Shi yasa duk yadda za ku yi mu'amala da kowaye, to ku yi mu'amala akan gaskiya, ba za ka regretin wannan mu'amala ba, ko walau mu'amala ta duniya ko ta lahira. Kuma wannan shine karantawar musulunci, kuma shine abin da ya halicci ɗan adam a kai, shine ya rayu daidai da yadda addini ya ce rayu. Allah ka ba mu ikon yin haka. Wa ma'awakumun nar, Allah ya ce makomako wuta ce, ai masirakum jami'an, ku duka da ku waɗanda kuka kira akan bautar wani Allah, da su waɗanda aka bautawan, da su kuma waɗanda suka yi bautar. Wa ma lakum min nasirin, ba ku da wanda zai cece ku ko ya ƙwace ku daga wannan hali da kuka samu kanku na azaba. Ai mani'ina, wanda zai hana ku min ha a saka ku a wuta.
Fa ilqa'u Ibrahim fi nar ma zadahu illa shaja'atan li iqdami ala tahdhirihim. Kun ga kenan jefa Annabi Ibrahim da aka yi a wuta bai ƙara masa komai ba sai ƙarfin gwiwa, dan shiga shi ya dawo ya ci gaba da wa'azi. Domin mai ya san ko sun ɗauki matakin da ya fi wannan, to Allah da ya kare shi daga wutaccen yana nan. Ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da shaja'a don ya dage a kan tahzirihim, tsawa akan ibadati ghairillahi, bautar wani Allah, wa takhwifihim, da tsoratar da su su al-iqab, cewa ga mummunan makoma da za ta same su in lam yanzajiru, in ba su tsawatu ba, an halihim, daga barin wannan mummunan hali da suke akai. Allah ka kare. To wannan gargaɗin da ya zo na biyu, da aka jefa shi a wuta ya fito, bai kamata ya zama musu wa'azi ba? Ya kamata, domin mun yi duk wannan ai ba mu taɓa ganin wani an saka shi a wuta ya fito lafiya lafiya ba, kai wannan annabin Allah ne. Amma sai wannan bai sa da yawansu sun yi imani ba. Fa'amana lahu.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Ai fa'amana lahu, ai sadaqa bi Ibrahim Lut. Lut ne kawai yayi imani da Annabi Ibrahim. Wa huwa ibn akhihi Harun, Haran dan uwan, wato dan, huwa ibn akhi, dan uwansa ne Haran. Kenan Annabi Ibrahim baffan shi Lutu ne alaihi salam. Wa qala Ibrahim, Ibrahim ya ce inni muhajirun min qaumi, zan yi hijira in bar mutanen nan nawa, ila rabbi, zuwa ga mahalicci na, ai ila haithu amarani rabbi, zuwa inda mahalicci na ya umarce ni da in je. Kun ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira. Annabi Musa ma ya yi hijira daga Masar zuwa tsallaken kogi, ila haisu sha Allah. Wannan ɗabi'a ce ta masu yin kira zuwa ga gaskiya, ba sai ba lalle ba ne su ci gaba da rayuwa a inda suka fara da'awa. Malam Jafar ɗan Kano ne? Ɗan Daura ne, ba dauri ne. Ɗaiɗai malaman nan ka bibiya, Malam Abubakar Mahmud ina Gumi, ma ina yi da'awar shi? Kaduna. Ɗahir Bauchi, a Bauchi yake da'awa? A Kaduna. Saboda kar ka yi mamaki kai ma wata rana kana son garinku, kana wa'azi, kana wa'azi, dole ka bar garin, kuma wani garin su karɓe ka hannu bibbiyu. Malam Albani dan Muciya ne, yana son Muciya, yana son Sabon Gari, amma ya koma ya mutu a Zaria Local Gamma, aka binne shi a Zaria Local Gamma. Banda ma yana da kulafucin Zaria, da ba Zaria zai zauna. Tunda ko da ya zauna a Zaria, kalubalen duka a ina ya fuskance shi? A Zaria, kuma a Zaria aka kashe shi. Sarakunan ba su bar shi ba, 'yan siyasa ba su bar shi ba, gwamnatin jihar Kaduna ba ta ƙyale shi ba, gwamnatin Najeriya ba ta ƙyale shi ba, kuma duniya tana son shi. Mujarradin kai ɗan Zariya ne kawai, in ka je wata ƙasar ka ce kai ɗan Zariya ne ka san Albani, ko kai ɗan Kano ne ka san Malam Jafar, shikenan ka samu masauki ba. Ce ga ɗan uwan Albani, ɗan Zariya, ɗan garin su Albani, ya san Malam Albani, ya ma taɓa ganin shi, shikenan alfarma ta samu. Amma a garin fa ba mu gane yana da amfani ba sai ran da muka kashe shi. Sannan muka gane yana da amfani, muka taru muka yi mai jana'iza da kowa da kowa, muka kasa zuwa kasuwa, aka dakatar da komai, dukanmu mun yi jimamin mutuwar shi. Amma sanda yake nan fa abokin faɗa ne, saboda saƙon da yake faɗa mai amfani ne. Asan shi ɗan adam in kana gaya mai saƙon da ba zai amfane shi ba, ya fi son ka. Irin ta faɗa komai ka faɗa ya ce daidai ne, in ya yi wa'azin sai ya kalle ku, in kai haka sai ya canza, da kai haka sai ya ci gaba. Kamar yadda aka samu shugaban wata da'awa yana cewa shi in ya zo yana lacca yana bayani, yana mayar da mutane kamar tashar rediyo ne, yana wainawa ne, yana bayani, yana kallon su, da ya ji inda tashar ta hau sai ya tsaya a gurin.
Sai concentrating a nan suke so, abin da suke so a gaya musu kenan, to shi zai ci gaba da gaya musu. To Allah ka sa mu zama zukatanmu masu karɓar gaskiya ce, ba masu yin da na sani daga rashin bin gaskiya ba. Saboda haka wannan bawan Allah Ibrahim alaihi salam ya samu ɗalibi mutum ɗaya. Shi kun ga ba a gaya mana shekarun da ya yana wa'azi ba, amma dai an ce an samu wanda ya bi shi. Sannan a lokacin yana da mata, wannan Sara. To su ukun nan, shi Lutu wasu malamai suka ce shi bai da mata, shi matashi ne. Su ukun nan suka yi hijira. Mun yi maganar Nuh alaihi salam, shi mun ce mutum shida, duk da shi na bakwai. ‘Ya'yansu uku, matansu da matansu, sai shi kansa, shi matar shi ita ma bata biyo shi ba, da ɗan shi guda ɗaya. Bayan ya yi kwashe shekara nawa yana wa'azi? Shekara 50,000. Ashe masu wa'azi yanzu ya kamata su gode ma Allah ne, tunda akalla za ga masallacinka ya cika ko mutum bakwai ko takwas ko tara. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wani dogon hadisi ya ce, yana nan mai Riyadus Salihin ma ya kawo shi, hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, cewa wani annabin ranar kiyama zai zo ne ma shi kadai, ba wanda ya imani da shi. Wani da mutum ɗaya zai zo, wani da mutum biyu. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa alaihi salam babu wanda ya kai su yawan mabiya. Annabi Musa yana biye, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙololuwa wajen yawan ainihin mabiya. Wannan al'umma Allah ya yi mata albarka kenan, kuma Allah ya ƙara yi mata ainihin albarka. Da yanzu ka bibi ainihin statistics na shiga musulunci da ake yi, babu addinin da yake girmama kullum ake samun mabiya suna shiga kamar addinin ainihin musulunci. Ina je a shekarar nan kadai abin da aka gina a ainihin a Ingila, a UK, abin da aka gina masallaci 1,500 a bana kawai. Yanzu a ainihin UK sunan da ya fi shahara na jarirai bana, sunan da ya fi yawa shine ƙololuwan sunayen da aka samu jarirai shine Muhammad. Kun ga wata rana za mu daina faɗa da wayannan mutane, dan suka zama majority musulmi ne, su za su iya kada arnan su zaɓi musulmi. Saboda haka mu muna da rauni, amma Allah ya ne mana yaƙi. Allah mun gode. Alkawarin Allah ne cewa wata rana wanda zai sarrafa wannan duniya zai hukunta ta, musulmi ne zai hukunta ta, kuma daga nan yankin zai shugabancin zai fito, amma asalin shi daga ƙasar Larabawa ya fito, kuma za a kira shi Muhammad. Gashi na ana ta sa Muhammad, Muhammad din Muhammad. To insha Allah yana cikin waɗannan Muhammadan, ko mu gani ko ba za mu gani ba, alkawarin Allah ne sai ya faru. Shine bisharar da wancan mutumin, the man who knows tomorrow a faɗarsu, shi ma ya gaya musu cewa wata rana musulunci, wani addini daga ƙasar nan gabas zai dominating su. Shine suke ta kashe mutane. Kuma wannan ba zai sa abin kada ya faru ba, sai ya faru, don dama addinin musulunci ya tabbatar da shi, Allah ya tabbatar da shi. Allah ka ƙara ɗaukaka ainihin addininka. Duk wanda suka kashe daga cikin waɗanda suka yi mamakirci kuma su yi shahada, alhamdulillah, kar ka damu, ba wata fitina a ciki, su ne za su shiga matsala. To mun je an ce Lutu alaihi salam ya yi imani da shi. Annabi Ibrahim ya ce zan yi hijira zuwa ga mahalicci na, amma inda Allah ya umarce ni. Wa hajara qaumahu wa hajara min sawadil Iraqi ila Sham, daga tsakiyar Iraki ya yi hijira zuwa ainihin Sham, Siriya kenan. Ina asali yana rayuwa ne a cikin Iraki abubuwan nan da suke ta faruwa. Innahu huwal azizu, Allah lalle shi mabuwayi ne fi mulkihi, a cikin mulkinsa, alhakimu, sannan mai hikima ne fi sun'ihi, akan abin da yake aikatawa. Gashi hikimar Allah ta sa yayi hijira su biyu ko su uku. To me zai faru in ya je can? Mutane za su bi? Allahu a'lam. Jama'a an gane. Wa wahabna lahu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa wahabna lahu aila Ibrahima Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce sai muka ba Ibrahim kyauta ta ‘ya'ya guda biyu, ko in ce ɗa da jika, Ishaq da kuma ɗan shi Yaqub. Ai lamma hajara min baldihi, lokacin da ya hijira daga garinsu, wata raka ahlahu fiha, ya bar danginsa a can. Atainahu badlahum Ishaqa wa Yaqub ibn Ishaq, sai muka bashi wasu musayarsu, shine Ishaqa da Yaquba ɗan Ishaq, liya anusa bihima, don ya samu natsuwar zuciya da su. To kakkace wai daga tafiyar shi garin ne ya haihu, sai da ya kai shekara 100 ko da 15 sannan aka bashi wannan. Matar shekara ta 80 da wani abu ko 90 da wani abu. Walam yadhkur Isma'il, anan Allah bai ambace Isma'il alaihi salam ba, ma annahu akbar auladi, tare da cewa shine mafi girman 'ya'yansa, shi aka fara haihuwa. Baina huwa baina Ishaq 14 sana, tsakanin shi da Ishaq shekara 14. Sai da aka haifi Isma'il da shekara 14 sannan aka haifi Ishaqa. An gane. Li'anna Isma'ila humila ila Makka, don shi Isma'il an ɗauke shi an kai shi Makka. Saboda haka da ya dawo sai ya zama suna tare da Saratu ba su da ɗa. Sai kuma aka zo aka ba shi ɗa wanda zai zauna tare da shi. Wancan kuma tilas ya sa an ɗauke shi da kansa, ya ɗauke shi ya kai shi Makka. Lokacin wadi ne, kwari ne, ba kowa. Ya je ya aje shi a gurin, ya aje shi tare da babarsa. Shine nassi ya karantar da mu, sai da ya jiyo ya bata da jaririn zai taho, ta ce ta kira shi, ya Ibrahim, ka aje ma'anan ka juya ka tafi, Allah ne ya umarce ka da haka? Ya ce mata eh. Sai ce je ka, ke ka tafi kawai, tun da shi ya ce ka kawo. Ɗan ruwan da aka ba su ya ƙare, ɗan abincin da suka zo da shi ya ƙare. Ta fara tunanin to ya za ta yi da wannan yaron. Yaron kuma ya kama kuka yana son shan ruwa, sai ta aje shi inda aka aje sun, ta tafi neman ruwa. Shine sai ta hau Safa ta dawo Marwa, sai da ta yi haka so bakwai nan, shautu guda bakwai nan da ta yi. Ta je shautu na ƙarshe a Marwa, sai ta ga tsuntsaye kuma a saitin ɗanta suna kewaya, sun ga ruwa. A me kuma ya faru da ɗana? Ko ya mutu ne ko me ya faru? Sai ta rugo da gudu, tana zuwa kuma sai ta da ruwa yana malala har ya fara gangara, ya fara gudu. Shine ta fara ƙoƙarin tattare ruwan da yaransu na Masar, tana cewa zam zam, wato ya tsaya kar ya tafi, don ya tafi za su rasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan ta tara ruwan nan ba da sai ya je ko ina a duniya. Amma ta tare shi kuma ko ina muna zuwa mu sha, kuma ya kai din tuna ko ina gashi na a robobi ana kai shi ana sai da shi. Allah ya mu ruwan albarka. Wannan kukan da yake yana shushshura kafafuwansa, daidai nan aka fitar da rijiya. Ba wani sarkin mahaka bane ya hako shi, Allah ya riga ya hukunta abin shi. Saboda haka wa mai yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wannan yana karantar da mu haka cewa in dai ka yi don Allah, ka dogara da Allah, Allah zai baka mafita. To anan dai ba ambace shi ba saboda wancan dalili. An gane. Wa huwa walid, lokacin da aka kai shi can da baba sai yana ɗan ƙaramin yaro jariri. Walam yasta'anis bihi abu, saboda haka babansa bai zama, wato bai zama abin ɗauke kewa ga baban shi ba. Walidhalika aidan dhukira Yaqub ibn abi ibnihi, shi yasa aka ambaci Yaqub jikansa, li'annahu asha fi hijri jaddi, don ya zauna a hannun kakan lokacin da aka haife shi sai aka kawo masa shi. Wata annasa bihi, kuma ya samu kwanciyar hankali wajen gajika a kusa da kakan shi. Allah ya ce waje alna fi zurriyatihin nubuwata, a zurriyarsa ‘ya'yansa, Allah ya ce to daga nan kuma sai muka sa annabta ta koma ƙarƙashin ‘ya'yansa. Abinda Allah ya masa sakayya da shi ke. Duk wani annabi da ya biyo bayan Annabi Ibrahim, banda Lot wanda shi Kamar ɗan ɗan uwansa ne, sauran duk 'ya'yansa ne da jikokinsa. Jama'a, an fahimta? Duk 'ya'yansa ne ko jikan jikan jika, har aka zo na ƙarshen, sallallahu alaihi wasallama, shi ma jikan shi ne, jikan Ibrahim. Shi yasa babu wani Kirista ko mai wani addini ba Yahude da za ga kuna da saɓani da shi akan Annabi Ibrahim. Babu saɓani. Shi ma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saɓanin na kishiya ne, ɗan mowa ne da ɗan bora, amma sun san dangantaka. Shi yasa mafi girmar bautar Yahudu da suke a wannan wall da suke sa kansu suna bugawa, mafi girman abin da suke shi ne ce Muhammad, Muhammad, Muhammad suke cewa. Sun yarda da daraja wastaiqanata jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwan. Zuciyarsu ta san gaskiya ne, amma suka Musa saboda wani zalunci. Ba sa so su ce su 'yan wannan ɗakin wai sun bi 'yan wancan ɗakin. Shine kawai wannan kishi da kake yi ba ƙaramin bala'i ba ne. Gashi nan shi yake wargaza mana gidaje. Babu mafi alherin family kamar wanda suka taso waje ɗaya, su ne mafi alherin family. Amma saboda kishi da wasu matsaloli, dole sai ga wasu gidajen sun rabu gida biyu, ko a cikin gida ɗaya ka ga ana yin girki biyu, ba alheri ba ne, saboda an kasa zama lafiya. Amma aka zauna waje ɗaya, za ga zuciya za ta zo ɗaya. Ko da iyaye suna yi, yaran tunda sun taso tare, za ga akwai ƙaunar juna a tsakanin. To Allah ka haɗa kanmu akan musulunci. Fa kullul anbiya min ba'di Ibrahim, Mal Abubakar Mahmud Gumi ya ce dukkan annabawa bayan Annabi Ibrahim min zurriyatihi, daga zuriyarsa ne. Wal kitaba, Allah ya ce kuma muka saukar da al kutub, bi ma'ana kutub, littattafai a ƙarƙashin zuriyarsa. Shi kaga an bashi suhufu shi da kansa. Sannan an saukar da Taura ga Musa, an saukar da Injila ga Isa alaihi salam, shi ma jikansa ne. An saukar da Zabur ga Yaqub fihim, a cikinsu. Sannan da ƙarshe aka saukar da Ƙur'ani ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dawud na ce ko ga Dawud, Zabura ga Dawud alaihi salam. Fihim, an gane. Wantima'i ahlil milal ilaihi, kuma dukkan masu addini suna jingina kansu zuwa ga Ibrahim alaihi salam. Wa thana'ul hasan fi kullil adyan, duk wani addini da kaje, inda addinin sama ne, zaka ji suna girmama Ibrahim. Wasu ce mai Ibrahim, wasu ce Ibrahama, wasu ce Abraham, kowa da abin da yake, amma da shi ake nufi. Mun ce kullul adiyan. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, Allah ya ce kuma a lahira Ibrahim alayhi salam yana daga cikin nagargari, mutanen ƙwarai. Alladhina lahum darajatul kamilina, suna da daraja irin ta cikakku fil islahi, a wajen zama mutanen ƙwarai. Shi yasa aka ce yaran da suka mutu ba su balaga ba, duk a lahira za a tara ma Ibrahim alaihi salam su a kafala shi, a farfajiyarsa, shi zai renan su, saboda fada ne kuma garanu fada. Na fatar an fahimta. Thumma zakara ta'ala qissata Lutin, sannan sai Allah ya jona kissar uba da ɗan shi, sai kawo ta Lut, ka kawo abin nan, wato ɗan shi Annabi Ibrahim kenan. Ba da ma almaha ilaihi fi qissati Ibrahim, bayan Allah ya yi ishara, ya yi nuni da cewa ga Lutu can shi ya imani da shi shi kadai a cikin kissa Annabi Ibrahim, bi annahu amana lahu, cewa ya imani da shi. Faqala, sai ce wa Lutan.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Allah maɗaukacin sarki ya ce wa Lutan, sannan akwai Annabi Lut alaihi salam. Idh qala, ma'ana ka ambace shi lokacin da ya ce liqaumihi, ga mutanensa, innakum, lallai ku, bi tahqiqil hamzati ne, an karanta shi innakum da yi ma alhamza, wato a taba abin a innakum kenan, a innakum lata'tuna. Wa quri'a bi tashil thani, aka karanta shi a innakum ko ayinnakum, an gane.
Wa bi idkhalil la alif, kuma an shigar da alif bainahuma alal wajhaini, a bisa fuskokin guda biyu, fil mawdu'aini, duka auraren guda biyu. La ta'tuna alfahisha, lalle ku kuna zo ma alfasha, ai adbarir rijal, kuna saduwa da mazaje ta duburarsu. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, duk mutanen duniya babu wanda ya riga ku yin wannan mummunan aiki da kuke. Saboda haka ran da ka samu kanka da wannan ɗabi'a, to shikenan yanzu kai kafiran mutanen Lutu kake koyi da su, wanda Allah ya musu azaba ta hanyar a ɗaga garinsu gaba ɗaya a yi ƙoli-ƙoli da shi, sannan a yi mai ruwan wuta kuma a juya shi a kifar da shi. Su ne al'ummar da Allah ya musu kisan ƙare dangi kaf, aka halakar da su, har zabinsu, har kajinsu, har tantabarinsu, har ƙwarin ƙasan, ba abin da aka bari. Kuma har yanzu wajen da ƙasar take ba abin da yake rayuwa a wurin. Ana ce ma wajen Dead Sea yanzu. Ta an kifar da ita, wajen ya loma kuma ruwa ya taru a gurin, kuma babu ƙwaro da yake rayuwa a ruwan, babu kifi, babu ƙwaro, ko me baya shiga ruwan ya rayu, saboda burbushin azabar da ake yi a ƙarƙashin wajen. Idan ka zo wajen za ka tarar da an sa ma yanzu at your own risk. In ka shiga dai da abin da ya faru da kai, kai ka jiyo, ba wanda zai hana ka, amma shiga. So wannan kaji tarihin abin da ya faru da su, kaji su, kaji abin da suka yi, kaji abin da aka yi musu. Yanzu kai da kake kwaikwayon irin nasu, so kake a ma irin wannan abin, ko kuma me riba ka a ciki? Ai al'insu wal jinn, da aljanu da mutane, kafin mutanen Lutu ba san wannan ɗabi'ar mummuna ba. In ka je cikin Baidawi tafsiri ne za ka samu bayani kamar haka: wa hadhihi al-aya dalatun ala wujubil hadd fil luwata. Shi aikin luwata ake ce mata, wato yana nuna wajibi ne a tsayar da haddi ga wanda ya aikata irin wannan babban aiki. Li'anna hashtarakat ma'a zina, don ta yi tarayya da zina, fi kauniha fahisha, don nan gashi Alkur'ani ya ce lata atuna alfahishata. Wannan shine dalilin malam, saboda an kira ta alfasha, to hukuncin su ɗaya da zina ke. Amma wasu malamai suka ce hukuncin maluwatsi ya fi na zina fa. Domin shi an ce dutse za a hau ƙololuwa a izo a turo mutum ya tarwatse kawai. Kuma da wanda aka yi da shi da wanda ya yi duka sai an kashe su, ko dabba ce. Kai wasu malamai suna cewa ko fyaɗe aka yi mutum ba sai an kashe shi, saboda shi ma sai ya yi. Dan abin yana da kamar wani poison ne. So elimination, batar a ƙararwa ake, duk wanda aka same su a nan barin duniya kawai kamace su da shi. Kuma gashi abin nan ya zama ruwan dare yanzu a cikinmu. In ka kafa makarantar kwana, to abin da za ka yi ta faɗa da shi kenan tsakanin yara maza, in dai ka kafa makaranta. Shi yasa Allah ya saka wa makarantun boardings da yawa sun ɗauki private school, sun ɗauki, inda yaro ko attempt ne to ya bar makarantar ke. Duk da yanzu nan ba wanda zai hukunta shi irin waccan hukuntawa. Wai shine abin da wasu ƙasashe manya suke so kuma su tursasa ma ƙananan ƙasashe cewa sai sun yarda sun halasta shi cewa a yi aure tsakanin namiji da miji da mace da mace, sannan a baku bashi. Wai muna buƙatar bashi ne? Ba mu buƙatar bashi. Ba mu buƙatar bashi. Duk shugabannin, kamar da na faɗi kwanaki, ba niyyar su bace ƙasashen mu su ci gaba, shi yasa muke samun matsala. Amma inda niyyar mu ne muna so mu ci gaba, muna da ability da mu ciyar da ƙasashen mu gaba da kanmu. Muna da ƙwazo, muna da yawa kamar yadda China suka yi da suke da ƙwazo da yawa. Muna da resources, muna da ilimi. Ba wai ilimin boko nake nufi kaɗai, muna da ilimi. Ko da ba su kawo nasu ilimin ba, muna da ilimi suka tarar da mu. Muna da kimiyya da fasaha, muna sarrafa tama da ƙarfe, muna sarrafa zinare, muna gine-gine, architecture muna da su kala-kala.
Mun san yadda muke yin tafiye-tafiyenmu, mun san muna da ƙere-ƙere. Wasu ƙere-ƙeren ma irin su bindiga ɗin nan, wallahi a nan Najeriya wasu suka zo suka sace ta. Nan Naija da sauran ƙasashe, Kano suna da wannan atilarin nan, wannan igwan nan da ake sa ta tashi. Shi yasa ake ce ma Alu sarkin Kano, ake ce mai Alu mai sango. Wannan sangon bindiga ce babba aka yi ta a ƙofar gari. In aka ɗaɗa mata wuta za ta tashi, in abokan gaba sun zo bakin abin nan sai a wargaza su komai yawansu. Duk a nan suka tattara fasahun mutane suka tafi, ba bayi kaɗai suka ɗiba suka tafi da su. Kuma Turawa da ba su rinka yin amfani da mu ba, da ba su ci Afirka da yaƙi ba. Amma da suka je Ethiopia, sun iya cin Ethiopia da yaƙi? Ba su iya cin Ethiopia da yaƙi. Ƙasar Haile Selassie. Hatta wannan Jakiskan da ake cewa 'yan Tatar, mutanen Mongolia, da suka zo suka yi ta'addancin suka gama, ai ba su shiga Afirka ba. Babu kuma ƙasar da ba su keta ba ƙasar duniya a Afirka, a ƙasashen Larabawa, duk ƙarfin yaƙin da taurin zuciyar da Larabawa suke da shi, sai da suka shiga bayan tafiyar manzo Allah fa, sai da suka shiga suka yi fata-fata da su, suka dinga mayar da garuruwa kangwaye. Amma da suka zo za su shigo Afirka, da nan wannan ƙasar da kare na Somalia, mutanen Somalia ne suka mayar da su. Na?
Mamalik ko?
Eh, Somalia ne, Somalia suka mayar da su, suka hana shigowa Afirka. Shi yasa da haka Turawa suna bi suna nakasa ƙasashe, ka je ka binciki tarihin ƙasashen. Libya da aka karya ta, Umar Muktar suke gudun kada irin shi ya sake fitowa daga wani. Suna da tarihi. Me yasa sai sun rusa Somali? Me yasa sai sun rusa Sudan? Sudan da aka zo ane musu mulkin mallaka, da ƙarfin tsiya suka kori sojojin mulkin mallaka, ba independence aka ba su. Sai ake zaɓa wanda aka san shara ne, ku ba ku da wani tarihin jarumta, sai a baku da shugabanku sun ishe ku masifa. Shi yasa ko aure za ka yi, malam, ka rinka duba wani gida za ka je ka yi aure. Yar ka je ka auro sai alan kosa, je ka duba jarumta da nagarta ka yi aure daga gidan, saboda a samu irin wannan 'yan gidan a gidanka. Amma da yawa matasa yanzu mukan dubi kyau ko artificial kyau, don yanzu kyau babu shi, artificial ne mafiya yawa. Dan 'yan maza mazan ma yanzu mun fi kyau fiye da matan. Ko kana mamaki ne? Ka taɓa jin sanda Allah ya ce mata sun fi maza kyau? Baka taɓa ji ba. Qur'ani ya faɗi cewa mu maza mun fi mata kyau, mun fi su ƙarfi, mun fi su kyau. Don Allah ya ce bima faddalallahu bihi ba'dhum ala ba'd, da abin da Allah ya fifita maza akan mata. Ka je inda ka ga body builder suke display, kai na maza ka zo mata za su yi nasu, wanne ne zai fi baka sha'awa? Ina ne za a ga tsokoki da yawa? Maza sun fi kyau. Ga mu da gemu, inda ba ka sassabe ba. Aisha sai da ta ce ina ma mata suna yin gemu. Saboda haka duk ran da ka ji wata ta ce ka ɗan rage, hasada take saboda nata babu. Mun ka diba duk namiji a cikin jinsin halitta sai Allah ya mai wani abu kamar gemu. Ka dibi zaki, shi gemun shi har ciki, duk wannan gaban kawai da ka gan shi kai ka san wannan namiji ce, namiji ne, wannan mace ce sitik. Kuma dukkan mu nan yanzu ka je ka sha wajen baki ka dawo nan ka gani, in za ka zama correspondent, ba za ka yi correspondent da mu ba, za ka zama wani bare. Namiji baya buƙatar ya sa jan baki ko ya sa wata sarƙa. A wal mayu na sha'u fil hiliya, so an ce sai sun yi makale makale suke kyau. Mu ko original kyau muke da shi, ba mu buƙatar mu makala wani abu, baka buƙatar. In sun tube a ji tsoro, a rinka rufe ido. In mun tube kuma a rinka kallo, a rinka gayi can. Ko so suke su ga mun tube. Maza maza ne. Namiji zai iya da singlet da gajeren wando, mata fa Ko yayi ba zai kyau ba, ta ƙara shekara 10 a kan shekarunta na budurci ka gani. So Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, mu je aya ta gaba ko?
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
To akwai wani sharhi nan kaɗan da ya ce wa malam ya ce wa qad qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahisha, don ita zina alfasha ce. Suratul Isra'i 32. Wa hadha wa in kana qiyasan, mala ya ce duk da wannan qiyasi ne aka yi, illa annal abin nan illa annal jami'a mustafadun fil aya, sai dai malamai sun yi ijma'i akan wannan ayar da kuma wannan hukuncin. Jama'a an fahimta? A yinnakum ana karanta shi a yinnakum, ana karanta shi a innakum bi taqiqil hamzataini la ta'tuna rijala. Me yasa kuke zuwa ma maza, kuke kwanciya da maza? Wannan sabanin hankali. Namiji tsakanin namiji da namijin aka haɗa jiki kokowa ake, ƙarfi damba ake, dukan juna ake. An ce an haɗa jiki, sai da muka yi jiki da jiki, namiji baya fahimtar ya kwanta da wani namiji. A noman circumstance ka ce sai da muka haɗa jiki da shi, an da kuke. Jama'a an fahimta? To in ya zama an haɗa jiki ba da wannan manufar ba, to nan maza sun lalace. Daga yan iska yan daudu ne, karuwai ne, karuwan maza ne. Jama'a an fahimta? Wa taqta'una sabil, bayan wancan mugun aikin kuma sai ya zama su yan fashi ne, suna tare mutane. Tata'arraduna li sababatin, kuna tare mutane masu kawo kayan amfani ga al'umma, wato falake, bil qatl da kisa, wa akhdhil mali da ƙwace musu dukiya. Wa ta'atuna fi nadikumul munkar, a inda kuma kuke haɗuwa kuna hira dandali, mutahaddisakum, inda kuke haɗuwa ku hira sai ku zo da almunkar. In kuma an haɗu, maimakon maganar ma ta zama ta arziki sai su zama akaddurat wa halal izar, wai za su zo su zauna, tusa ita ce abun bajinta a tsakaninsu. Wa ya fi ƙarar tusa da kwaba wando, sabula wando ɗin nan da ake ass down, tun daga can aka fara shekara dubbai. Ko a nan in kai abin da kake cewa kai ɗan luwaɗi ne, abin da yake symbolizing kenan. Ko a Europe ɗin su ne suka shigo da wannan ɗabi'ar, wannan al'ada, mazansu da matansu. Har gara gara ma na nan sukan sa pants ko in kai kudancin Najeriya, mace ma an ce wannan ass down ɗin za a ga ba wando a ciki, balle maza. To amma dai ba ɗabi'ar arziki ba ce. Yanzu an kai za a ga uba da ass down, ɗan shi ma ya taso shi ma yana bari. Wai wayewa ce, gayu ne. Ka akwai gidadawa a arewa. Malam, mutumin arewa baya buƙatar ya kwaikwayi kwalliyar kowa. Akwai yaran da kwanan nan suka je suna displaying cultures na Nigeria a China. An yi a China, an yi a Turkiya, matasa ne wanda suke karatu a can. Kasan China suna daga cikin mutanen da suke da al'ada ta shigar kaya, amma duk da haka shigar mu ta burge su. Muna da shigar da ba ma buƙatar mu yi shigar wani, saboda shigar mu ta fi tashi kyau. Turawa da muke so mu kwaikwaye su, ba abin da suke da shi ba. In kana neman society da ba su da ɗabi'a, ba su da al'ada, su ba su da al'ada ne, kar ka zarge su, ba su da ita ne. An riga an kawar da ita, ban santa ba. Ɗan shekara 50, 100 ma bai san al'adar iyayen shi ba. Kuma suna faɗa da indigenous, duk wani mutum da ya rayu da al'ada suna faɗa da shi, sai sun rusa ta, saboda wani mission ne ake da shi Na a mayar da mutane wasu mutane da za a rinka cin gajiyarsu, a enslaving ɗinsu kamar yadda aka yi wa mutane a yankunan Afirka. An yaƙi tunaninka, an yaƙi moral ɗinka, an yaƙi komai. Hatta wannan yaƙe-yaƙe da muke, in slavery ake nufi da su. Ya za ku tayar da hankalin mutanen ku su kasa zama a ƙasar, dole su tafi su je su yi bautar da da an sai an kama su da sarka, sai an siye su. Yanzu za a zo ma ana kashe su ne, da kansu ne suke so su zo, sannan a ba su kuɗi kaɗan a aje su a mummunan wuri kuma su yi bauta. Saboda ko da wasu sun mutu a ƙarƙashin wannan abun, ba wanda za a zarga, don suka kai kansu. Mutum nawa ke mutuwa a Saharar Nijar zuwa Libya? Mata nawa ake zina da su kafin su samu damar su haura? Kuma ana tafiya da mutanen da suke da basira, masu ilimi, wasu nurses, wasu kaza. Kowa ya yana tunanin in ya je can zai yi aiki, zai samu kuɗi. To hell with kuɗi, nawa ne kuɗin nan wai? Me za su iya siya? Ba sa iya siyan farin ciki, ba sa iya siyan kwanciyar hankali, ba sa iya siyan mustaqbal, shine future, ba sa iya siyan future ka. Duk waɗanda suka yi wannan tafiyar za ka tarar da ba su da future, kuma ba su da farin ciki, kuma historinsu ya lalace. Domin me? Ba sa tare da ainihin familinsu. Za su rayu kuma su haifi 'ya'yan da suna ji suna gani, waɗannan 'ya'yan sai dai su baro su a can, ko kuma in sun zo nan da su yaran suka ƙara wayo su koma. Duk wanda ya je, ka je ka zauna ka yi hira da shi, in zai gaya ma tsakanin shi da Allah, sai da ya yi nadamar tafiyar shi can, duk da ya samu kuɗi. Akwai wanda na gani, mutumin Ghana ne, ana wata 'yan Najeriya tana hira da shi. Nawa yake samu? Yana samun kuɗi, amma apartment ɗin da ya kama inda yake kwana, abin da yake biya kuɗin Najeriya a shekara naira miliyan 79. Ko da kace kuɗinmu ba su daraja, ba su da daraja. Wannan shi ma enslaving ne. A nuna ma kaskanci a inda kake da wadata. Ka yadda da kai kaskantacce ne, kai a talauci kake, kai a yunwa kake, a inda kuma kake da wadata. Saboda kai ka rinka tunanin barin wajen ka je inda za a bautar da kai, saboda za a baka papers. Papers ɗin kuma inda aka baka su ba za su amfane ka ba. Ta sai dai ka zama homeless, ka rinka kwana a waje. Da sassafe ka bugi jiki ƙarfe 4 ka je bakin kamfani ka jira a ɗauke ka. Bayan kuma duk an yi wannan, gashi nan sun ƙirƙiro AI, sun ƙirƙiro robot, sun ƙirƙiro gasu nan wadda kuma za su replacing ɗinku a wajen aikin da da ake yi. Yanzu za ka buƙaci ka dawo ƙasarka, kuma irin dawar da in ka zo ƙasar ba za ka rayu kyakkyawar rayuwa. Su kansu turan akwai wanda suke faɗa da wannan technology da aka kawo domin zai replacing ɗin mutane ne. To ka je ka bincika sanda aka yi bauta, me ya kawo abin da ake ce mai wai industrial revolution a ƙasar America da sauran ƙasashen Europe? Ba irin wannan matsalar ba ce? Da tura suka gama amfani da mutane, suka ƙirƙiro machines, manya-manyan injina da sauransu, sai aka ce to an yi abandoning ɗin wayannan, duk an kore su. Wajen da mutum 100 suke aiki, mutum biyu ne ko uku suke yin aiki. Wannan capitalism ɗin da ake shine yanzu ne ake ma exercise real, ake implementing real capitalism a gidaje, a komai. Magana mai ake, maganan kuɗi ake. So ya kamata mu da kanmu, mu da kanmu mu zauna mu nazarci wannan yanayin. Ko da ƙasarka ba ta yi ma ƙasarka ba ta yi muku tsarin da ku za ku rayuwa mai kyau ba, to kai ka yi ma gidanka, mu yi ma unguwanninmu ta hanyar karantar da 'ya'yanmu su san Allah, ta hanyar tarbiyyantar da su akan wadatar zuci, ta hanyar ɗora su akan sana'un da za su iya bayan ilimin zamani da za su yi na wayewa. Ka ɗauke shi ilimin wayewa, amma ka tabbatar suna da wani skill na wata hanyar da za su bi su rayu, wadda dole a yi mu'amala da su akan haka. In ba haka ba, wannan ayyukan duk da muke ake ba mu albashi ko, wallahi wata rana kana ji dan dai karantarwa za ka yi, duk an zuba ma'alumat ɗin a cikin handset ɗin yara, suna can suna bi a gida, sun zama doctors, sun zama professors. Ba a buƙatar za a zo a je ku ne a ta wulaƙanta ku, an ma kora da hali, dole sai ka bari. Ko yanzu akwai maganar rage ma'aikata.
A federal government. Me ya kawo zanga-zangar NEPA? Ma'aikata aka fara kokora na federal. Saura institutional abin nan menene, educational institutions, technical institutions da sauransu. Za a zo wannan 70 ɗin da aka ce, to za a shiga 70 a kanta. Kada yaron ka ya zama karatu kawai ya iya, ya zama yana da wata sana'a da ko kuma karatun shi ya zama karatun na sana'a wanda zai iya dogaro da kanshi. In ba haka ba, to daga mu har 'ya'yanmu bayan wasu mutane za mu zama duk kai karatun kai musu aiki su ki biyan ka akan lokaci, su biya ka kaɗan, kuma kai magana a ce an kore ku. Shi ne abin da yake faruwa. Kai ritaya a aje ka a gefe, a haɗa fanco na wata 8 sannan a baku. A'a, gratuitin da waye da fencon ma an ce ba za ku iya gudanar da shi ba saboda ku mawautata ne, ba ku san kuɗi ba. Za a ba wasu kamfanoni suke juya muku suna baka abin da ya sa. To kai kana ma ka taɓa yin aiki, ina ga wanda shi kuma an ta'allaka samun alherin shi da wannan abin bai yi ba, kuma an ƙaƙaba wasu abubuwan da bayan da za a yi ka wuce sai ka ci Turanci, sai ka ci Ingilishi. Kuma ko ka iya Turancin ka iya Ingilishi, in ka je jarabawa kuma wasu ne za su yi makin jarabawa wasu daban. Kuma kai da kanka za ka yi makin fefa yaro ka tura, kuma sai ka je ya faɗi. Saboda akwai waɗanda suke determining suwa ake so su ci, suwaye ba a so su ci. To mu kalubalanci wannan abin da kimiyya da fasaha. China ka je ka gani, mutane tun suna yan ƙananan yara ake koya musu sana'a, tun suna jarirai sun san abin da ya kamata su yi. Shi yasa duniyar China ba su yi faɗa da kowa ba. Ba wani tarihi da China take da shi na ta yaƙi wata ƙasa ko ta yi faɗa da wata gagarumin faɗa, ba ta da wannan tarihi. Ko Second World War da aka yi ba China a ciki. Japan ce take ciki da sauran su ƙasashe da suke ƙarƙashinta. Amma mai yasa yanzu mutane suke tsoronta? Ba da makami ba ne, da nan ne. Akwai ƙasashen da China yawan ta ce kayanta ta daina kaiwa, shikenan ta sa musu sanction. Kuma yanzu kayan da muke amfani yanzu, wayoyin nan, bana tsammanin guda biyun nan ɗaya ba ta China ba ce. Don sun ga dama yanzu a cikinsu akwai wani explosive, muna wa'azin nan daga can aka harbo zai tashi. Ya kai kasan babu. Su da haka suka dominating duniya. Kuma a wajen tattalin arziki sun fi kowa, su ne super power. Ko waɗannan 'yan kazagin 'yan kazan laha da suke ta wani abu, wallahi mutane ba su mutu, shugabannin duniya tsoro kawai suke ji irin na mushen gizaka. Da tuni sun karya Amerika. Ta mutu fa murrus wallahi. 'Yan ƙasan ne suke faɗar wannan, ta mutu murrus don rayuwar da suke ciki. Da yawansu suna gudowa Ghana, wasu suna gudowa Najeriya don samu mafaka su ci abinci. Allah ka ba mu rayuwa ingantacciya wadda za mu rayu a cikinta muna bauta maka kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka duk wasu ɗabi'u da kaga suna talla, to miyagun ɗabi'u ne. Abin da aka bari shekara dubbai ne. Ka je ga masu tattoo ɗin da masu canza halitta, ka ga wani irin mutanen nan na Kenya masu jan leɓe su yi kaza, irin su wai a cikin America Turawa wai suke kwaikwayon irin ɗabi'unsu. Kaga wannan ya ɓace ai. Ko bulle kai ma ɗanka yana ganin kai ka koma baya ne, kai mai uku uku ko kai bagobiri ne, kai mai wannan ƙwaya kwayan misali, ka mai da shi baya, an wuce wannan tsohon yayi ne. A'a, sai aka ce wai sannan za a ɓarke leɓensa, a ɓarke kunnensa, a ɓarke leɓensa, a sama leɓensa kwaɗo, duk irin na jahiliyar jahiliya. Su kuma waɗannan su ne wai abin koyin wanda ya zama rayuwarsu ce wannan. Kai shi kai da kake da addini, kake da sallah, kake da salati, kake da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce muna da kyakkyawan koyi da gare shi, kai me zaka baka buƙata ka koyi komai a gurin kowa. Allah ya saka masa da wani Tafawa Balewa, yan boko ne. Har yanzu ni dai a wuri na fa ba aika masu ba, kuma ba za a yi ba in dai a Najeriya ne. Amma sun gama bokonsu, an kashe su da shigarsu irin ta mutunci, da mu'amalarsu irin ta mutunci, da al'adarsu irin ta mutunci. Kaji ana zargin su da sun saci kuɗin wani? Ko da ake gidan Sardauna, gidan Sardauna ne wanda aka bari a Kaduna, gidan Sardauna ne ko gidan gwamnati ne da Sardauna ya zauna? Bai da gida, ba za ka ce ga gidan shi ba, ko a garinsa ka je ba za ka gidan Sardauna. Gidan Tafawa Balewa shi ma bashi aka yi, aka ce an mai da shi museum, gida ne kawai wanda ya zauna a ciki.
Amma mutuncinsu fa yana nan, yana nan har gobe. Ba daina sa Ahmadu Bello saboda Sardauna ba. Saboda haka waɗannan ɗabi'u munkarai su ne ɗabi'un waɗancan. Waya atuna bi kulli fasadin, suna zuwa da kowace ɓanna za su yi ta jiharan a fili. Wala ya khajalu ba'duhum min ba'din, sashen su ba sa jin kunyar sashi. Ka ce ai ni ba na jin kunyar uban kowa, ka zama ɗan al'ummar Lutu alaihi salam. Wa hiya a darajatun ab'adu fil fushi, wannan sun kai makololuwar wato matsayi ne na lalacewa. Wa fasadil fitra, kuma ɗabi'a su irin ta bil adama ta lalace iyakar lalacewa. Fama kana jawaba qaumihi, mutanen Lut alaihi salam da ya musu wa'azi irin wannan wa'azin da ya musu mai kyau, mai ƙarfi, mai zafi, ba su da wata ansa illa an ƙalu da suka ce itina bi azabillahi, ka zo mana da azabar Allah, ba za mu bari ba. Shi ne annan zaka ji wani ya ce shi ko wutar ta cika sai ya yi feda, ba zai bari ba. In kunta mina sadiqina, idan ka kasance daga cikin mutanen ƙwarai, fi istiqbahi zalika, wajen munana abin da muke yi. Wa anal azaba nazilun bi fa'ilihi, cewa azaba za ta sauka ga wanda yake aikata irin wannan mummuna aikin, to ka zo mana da ita. Ba yanzu ana ta muhawara da wata aya ce mata Nafisa Abdullahi ba, malamai suna faɗi, tana raddi, ta ne musu gwalo, tana faɗar maganganu. Ita fa inda abin da ta ga dama za ta yi. Yarinya shekara ke nawa a duniya? Shekara nawa zaki? Yan shekara 30 masu zuwa baki sake wannan abin da zaki kika yi. Allah ya sa ma kin haihu kina da 'ya'ya kafin ki iskancin. In baki da su za ki gane duniya ta fi bagaruwa jima. Wasu sun yi kafin ke. Akwai matan da a tsakiyar kasuwa ake zina da su a gaban jama'a, ina suke? Balle ke 'yar karan kaɗa miya. Wai har an samu dama fasika fajira ta fito tana zagin malamai, tana gaya musu abin nan a ƙasar Hausa, kuma babu wani hukuma ko wani sarki ko wani abin nan, saboda an mayar da mu mun zama ba mu da hukuma, mu ba mu da tsari. Rayuwa ake irin ta dabbobin daji, ba babba ba yaro. Ka tashi wani sai ce to ai malaman su ma sun saka kansu a siyasa. In ba su yi siyasa ba, ubanka ne zai yi siyasa. Je ka duba littafin Malam Usman Dan Fodiyo, Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya ce malamai su ya kamata su zama shugabanni. Sarakunan nan kaf Malam Usman Dan Fodiyo ya kafa su malamai ne. Aika ce ma rauni aka samu da ba malamai ba ne suke takarar kujerun su hau kujerun. Dan malamai sun fito sun ce a zaɓuwa na su suke ganin ya kamata ya yi ba daidai ba, ai ba su suka yi ba, harsashe ne. Dukkan mu mun auri matanmu da fatan su zama matan arziki ne, ai dukansu ne suka zama na ƙwarai. Ba ma complain, mun tsine ma iyayensu, mun tsine ma iyayenmu da muka tura suka karɓo. Shi ɗan adam baka iya cewa ga yadda zai zama, sai in ka yi mu'amala da shi za ka gane abin da ya zama.
Lokaci yayi.
To daga nan ne za ka ɗauki mataki, don yanzu ka gani ko dai ka zauna da ita ko ka sake ta ko. Saboda haka waɗanda aka so aka ce malamai sun goyi bayan su sun yi abin a sake su, in sun yi abin a sake su 2027 sai a sake su a auri wani, shi ma a ga halin shi. Haka duniya take.
Lokaci yayi.
To in ma Allah ya taimake mu, su Malam Fantami, su Malam Kabiru Gombe, su Malam Wane, su Makari, wanda suke malaman addini, yan boko, suna da takardu, suka fito takara, sai mu gwada su mu zaɓe su, mu yi kuma addu'ar Allah ya ba su ikon su gyara. Wannan shine abin da aka yi. Allah ya taimake mu. An ce lokaci yayi, nan za mu dakata insha Allah. Allah maɗaukakin sarki, yadda muke haɗuwa a nan a wannan waje don karantar da littafinsa, Allah ya haɗa mu a gidan rahama gobe kiyama haka. Ya gafarta iyayenmu, ya gafarta wa iyayenmu mazansu da matansu. Kuma Allah muna roƙonka, waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar wannan karatu, Allah maɗaukakin sarki ka kai ladar zuwa ga ainihin mizaninsu. Tun daga waɗanda suke zuwa tun daga Albani don rikodin wannan karatun, dukansu, da mu da muka zauna a nan, da ɗalibai da suke haɗa kayan karatu duka, da jami'an tsaro da suke zuwa taya mu zama don a zauna lafiya duka, Allah ya haɗa mu a gidan rahama gobe kiyama. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa.